بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya uwa, ina muku maraba da wannan lokaci mai albarka a wannan institution na Abu Yasir, wannan institution mai albarka wanda yake zuwa muku da dadaɗan shirye-shirye na daban-daban wanda suke masu ƙayatarwa kuma masu fa'ida lalle da gaske. Yau za mu ci gaba da darasinmu na Asma'illahi Husna. Mun tsaya a gaba da take magana akan mahimmancin ko kuma falalar sanin sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda muka ce wannan falalar tana da albarka, ko kuma mu ce sanin wannan ilimin yana da albarka, kasancewa idan mutum ya san shi zai gyara masa rayuwa. To don haka za mu ci gaba da magana akan wannan ilimi. Ɗaya daga cikin abubuwan da sanin sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala yake tasirinsa yake jawowa a jikin mutum da zuciyarsa shine, idan mutum ya san sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan zai masa tasiri a zuciyarsa ta hanyar ya kasance masoyin Allah, kuma ya kasance mai tawakkali, kuma ya kasance mai jin tsoron Allah. Kun ga duk wayannan abubuwan da na ambata abubuwa ne wanda suke na ibada, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ya cancanta ya zama shi kake yi wa su. Idan aka ce soyayya, to abin da ake so a nan shine ya zama Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kake so sama da kowa, sama da komai. Idan kuwa ka samu kokonto a wannan babun, to ka binciki kanka, lalle kana da rauni a imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi zai zama shine abin da ka fi so sama da komai, sama da kowa. Saboda idan ya zama da wannan aƙidar a zuciyarka, to kuwa lalle duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ka yi shi za ka yi, duk abin da ya hana kuma ba za ka yi ba. To kaga ashe yana da kyau kasancewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ya zama, shi kaɗai ya kamata soyayyarsa ta zama sama da ta kowa. To kaga ashe kuskure ne ka daidaita wani, ka daidaita soyayyar wani da soyayyar Allah. Saboda haka kaga kamar irin mutanen da suke zuwa su daidaita soyayyar wani waliyi saboda suna son sa da soyayyar Allah, to kaga suna kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ba za ka daidaita soyayyarsa da soyayyar Allah ba. A'a, Allah shine za ka zama soyayyarsa za ta zama sama da kowa a zuciyarka, sannan sai annabinsa, sannan kuma sai sahabbansa, sannan sai sauran mutane. Kaga duk lokacin da ka ce za ka so matarka sama da san Allah, to ka faɗa babbar matsala. Duk lokacin da za ka so mahaifiyarka sama da san Allah, to ka faɗa babbar matsala. Sannan ya kamata ka san cewa ita kanta mahaifiyarka da za ka so ta, bauta kake wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. To kaga ashe ko bai kamata ka fi santa sama da san Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Kaga wannan kenan. Sannan daga cikin abin da tasirin sanin sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala yake jawo a zuciya shine zai sa ka zama mutum mai tawakkali. Duk lokacin da rayuwar duniya ta zo ma da abubuwa daban-daban, ka kasance kana da tawakkali. Sannan ya kamata mu san cewa tawakkali ba shine ka zauna ka nannaɗa kafa a ɗaki kana jira a yi ma ruwan kuɗi ba. A'a, tawakkali shine ka tashi ka aikata sababin, sannan kuma ka nemi tawfiki a gurin Allah. Kuma ta ina za mu gane tawakkali yana da muhimmanci? Cewa ta inda za mu gane shine idan muka san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shine yake da wannan abun, kuma shine mai bayarwa, kuma shine mai hanawa bisa hikimarsa. Saboda da akwai lokacin da zaka aikata wannan sababin kuma Allah bai baka ba. Zaka fita ka nemi kuɗi duk inda yake, amma kuma zaka ga kuɗin baka same su ba. Amma kuma da akwai lokacin da zaka nemi kuɗin kuma ka ga ka samu. To a nan babin tawakkali yake zuwa. Duk lokacin da kai tawakkali ga Allah, to ka tabbatar da cewa eh, lalle Allah shine mai baka ba dabarar ka ba. To shine shi yasa dole kai tawakkali ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkali ga Allah kuma yana ƙara kimsa ma soyayyar Allah a zuciyarka, ta yadda duk lokacin da Allah ya jarabe ka da wata masifa, to idan kana tawakkali ga Allah, to ba za ka yi abin nan, ba za ka yi fushi ba, ba za ka zauna ka yi ta shakawa ba kana complain. A'a, za ka karɓi wannan ƙaddarar, sannan ka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya azurta ka da Allah ya ma musanye da mafi alheri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ajaban li amril mu'min, amruhu kulluhu khair, idza asabathu Darra'a idza asabathu sarra'a shakar wa idza asabathu darra'a sabar. Shine cewa duk lokacin da abin alheri ya same ka, sai ka gode wa Allah, sai ka samu lada. Idan kuma abu ne mara kyau ya same ka, Allah ya jarabe ka da shi, sai ka yi haƙuri, Allah sai ya menene, sai ya magata, sannan ya baka ladar wannan abun nan din, wannan haƙurin da kai, sannan kuma ya kankare ma zunuban da kai saboda wannan masifar da Allah ya jarabe ka da ita. Saboda an gaya mana cewa addinin musulunci, duk lokacin da mutum ya Allah ya jarabe shi da masifu, to wannan masifar tana zamantowa kafara ce, bi ma'ana tana kankare masa waɗansu zunuban da shi yasa malamai suka ce baya daga cikin abin da yake nuna mutum ɗan gatan Allah ne idan mutum ya kasance yana zaune babu wani ibtila'i da Allah ya taɓa jarrabarsa da shi, kuma ya kasance yana cikin ƙoshin lafiya, kullum yana cikin rayuwa wacce babu ibtila'i tare da shi, to shi ko ya binciki kansa, dan wannan ba gata ba ne. A'a, mutane wanda suke 'yan gatan Allah su ne wanda Allah yake jarraba su, kuma Allah yake yi musu jarrabawar imani. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce: ashaddun nasu ibtila'a al-anbiya thumma salihin. Mutane mafi wanda bala'i ya fi samun su, su ne annabawa da kuma mutanen kirki. Allah yana jarraba su da abubuwa iri-iri, to idan suka yi haƙuri sai Allah ya ba su lada akan wannan, sannan kuma Allah ya kankare musu kurakuransu, sai Allah ya musu gata. Saboda haka yana daga cikin hanyoyin da Allah yake wa bawansa gata ya kankare masa zunubansa shine idan ya jarabe shi da abubuwa. Shi yasa aka ba mu umarnin cewa idan abu ya same ka mara kyau, to ka yi haƙuri, in kuma abu ne mai kyau ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma duk yana daga cikin abubuwan da suke nuni, suke ishara zuwa tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda idan mutum mai tawakkali ne, duk lokacin da musifa ta same shi zai yi haƙuri, ya nuna ƙasƙancinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma ya nuna cewa ba shi da dabara, dabara da komai suna hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Sannan ya ce: wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim. Kaga duk wannan ayoyin da suka zo sun nuna mana cewa lalle idan kai tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai ma gata kuma zai kare ka daga abubuwa da yawa. Sannan ya ce: wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ya san abin da bayinsa suke aikatawa na zunubai. To duk lokacin da kaga ashe wannan ya nuna mana cewa duk lokacin da ya jarabe ka da waɗansu abubuwa ko kuma marasa kyau, to ashe gata yayi ma dan ya kankare ma wasu zunuban da kake aikatawa. Sannan daga cikin abubuwan da zuciyar mutum take tasirantuwa wajen sanin Allah subhanahu wa ta'ala shine mutum ya kasance mai jin tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: alam ya'lam anna Allah yara. Sannan ya ce: wattaqullaha inna Allah sami'un alim. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Kaga wannan ayoyin sun nuna ma cewa idan ka san Allah subhanahu wa ta'ala, ka san siffofinsa, ka san cewa yana ganin ka, yana jin duk abin da kake aikatawa, bal ma ya san duk abin da kake kudurtawa a zuciyarka na niyyar ka aikata wani abu, to dole ne wannan in dai kana da hankali, dole wannan ya ja ka kan cewa ka ji tsoron Allah kuma ka gujewa saban Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan kuma sai ka zama mutumin kirki, mutumin da zai zamanto yana daga cikin bayin Allah, yana daga cikin 'yan gatan Allah, yana daga cikin mutanen da Allah ya yarda da shi, yana daga cikin mutanen da Allah zai cece shi daga azabarsa kuma ya saka shi a cikin ni'imarsa subhanahu wa ta'ala. Sannan yana daga cikin abubuwan da tasirin sanin Allah subhanahu wa ta'ala yake a zuciyar mutum take samun su, ko kuma in ce yana daga cikin tasirin da sanin ilimin sanin Allah subhanahu wa ta'ala yake aiwatarwa a zuciyar, yake aiwatuwa a zuciyar mutum ko kuma yake samuwa a zuciyar mutum, shine cewa idan mutum ya san Allah subhanahu wa ta'ala, ya san siffofinsa, zai zama mutum ne mai raja'i. Abinda ake nufi da raja'i shine mai fata.
Duk lokacin da mutum zai bautar Allah, zai zamanto kullum a cikin fatar Allah subhanahu wata'ala, fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan bautar tasa ko ya karɓi wannan ibadar tasa. Shi yasa ake cewa mutum ya kasance idan yana bautar Allah subhanahu wata'ala ko yana ibada, ya kasance a cikin hali biyu. Hali na me? Hali na yadda da Allah subhanahu wata'ala, da kuma hali na arraja'i, da kuma hali na kyakkyawan zato. Arraja'i shine ya rinka fata Allah ya karɓi addu'arsa. Kyakkyawan zato kuma ya rinka sa rai Allah zai karɓi ibadarsa ko addu'arsa. To kaga wannan ya zama to yana cikin bainal khawfi war raja, yana cikin bainal khawfi war raja, ya rinka tsoron cewa kada Allah ya ƙi karɓan ibadarsa, kuma ya rinka fatan cewa Allah ya karɓi ibadarsa, kuma ya rinka kyautata zaton cewa Allah zai karɓi ibadarsa. To wannan abubuwan guda uku mutum yana samun su ne a zuciyarsa idan ya kasance ya san sunayen Allah subhanahu wata'ala da siffofinsa. To wannan fa'idodin masu muhimmanci wanda za su taimaka wa mutum ya mai da hankali wajen sanin wannan addu'o'i da wannan zikiri na Allah subhanahu wata'ala, kuma ya amfani da su, suna da mahimmancin gaske kuma suna da yawa. Wannan fa'idodin an samu su ne daga littafin Malam Ibn al-Qayyim rahimahullah, a littafinsa na Alwabil Sayyib. Kuma fa'idodi ne wanda suke janyo hankalin mutum, wanda kuma suke nuna wa mutum mahimmancin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da mahimmancin wannan addu'o'i da suke cikin wannan littafi mai albarka. Fa'ida ta farko san shine cewa malam ya ce mana annahu yatrudu shaytana wa yakma'uhu wa yaksiruhu, shine cewa lalle zikiri yana korar shaiɗan daga zuciyar mutum, kuma yana tauye shi, kuma yana karya masa lago. Kaga wannan ashe abu ne mai mahimmanci. In dai har a rayuwarka za ka samu gatan da zai sa lagon shaiɗan akan ka ya rinka karyewa, kuma ya rinka tauye shaiɗan, ya rinka dunkufar da shi, to kaga lalle za ka zama ɗan gata. Ashe kaga wannan ya nuna ma cewa duk wani abu wanda yake saban Allah ne, to zaka kuɓuta daga gare shi da izinin Allah subhanahu wataala, saboda kana ambatan Allah, shi kuma ambatan Allah yana karya lagon shaiɗan, sannan yana raunana shaiɗan, sannan yana tauye shi, sannan yana nisantar da shi, sannan yana korarsa, ya nisantar ka da shi. To kaga wannan ya nuna ma cewa ashe lalle yana da muhimmanci ka rinka ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kada mu daina ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la yazalu lisanul mu'min ratiban min dhikrillah. A wani hadisi yake cewa kar ya kasance harshen mutum ya ko kuma bakin mutum ya bushe daga ambatan Allah. Bi ma'ana kar ka rinka ɗaukan dogon lokaci baka ambatan Allah, kullum ka kasance kana cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ambatan Allah subhanahu wa ta'ala abu ne mai mahimmanci wanda zai gyara ma rayuwa. Fa'ida ta biyu ya ce annahu yurdir Rahman, annahu yurdir Rahman, bi ma'ana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala yana jawowa ka sami yaddar Allah, yana jawowa ka sami yaddar Allah. To idan ka sami yaddar Allah, ai kaga ka samu riba a duniya lalle, kuma ka samu falala mai matuƙar gaske, saboda mutum baya samun yardar Allah sai ya kasance bawan Allah. Kuma duk wanda ya samu yardar Allah subhanahu wataala, to lalle kuwa ya zama dan gatan Allah, kuma ya kuɓuta daga azabar Allah subhanahu wataala. Shi yasa za mu ga a cikin Alkur'ani mai girma da Allah subhanahu wataala yana wasafta bayansa sahabbai, me ya ce? Da ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin, sai ya ce mai radiyallahu anhum wa radu an. Sai Allah ya ce ya yarda da su kuma sun yarda da shi, ma'ana kaga sun sami yardar Allah subhanahu wata'ala. Ashe kaga sun zama yan gatan Allah subhanahu wata'ala. Kaga duk wanda ya sami yardar Allah subhanahu wata'ala, kaga Allah zai kare shi daga aikata duk wani abu mara kyau, kuma Allah zai sa ya zamanto ɗan gatansa, ya rinka masa, ya rinka gatale shi da abubuwa daban-daban, ya hana shi, ya rinka kare shi daga aikata duk wani zunubi. Abu na uku, annahu yuzilu al-hamma wal ghamma an al-qalb wa annahu yajlibu lil qalb al-farah wa surur wan nashat. Wannan kuma maganar a bayyana take a fili.
Kan cewa zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, ambatan Allah subhanahu wa ta'ala yana sa mutum yana gogewa mutum damuwa a zuciyarsa, ko kuma yana tafiyarwa da mutum damuwa a zuciyarsa, yana kore masa damuwa a zuciyarsa, sannan kuma yana haskaka masa zuciyarsa, sannan kuma yana sakawa wa mutum farin ciki a zuciyarsa. Shine yajlibu lil qalbi al-farha wa surur wa nashat, yana jawo zuciyar mutum farin ciki da kuma nishaɗi. Wannan kuma a bayyane yake, duk mutumin da ya kasance mai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala zaka gan shi ya siffanta da wannan siffa ɗin. Duk inda ya je, inda ya kasance mai ambaton Allah ne, idan ya je gurin da ake zage-zage za ka ga Allah ya kare shi. Idan ya je gurin da ake rigima za ka ga Allah ya kare shi, bai auku a cikin wannan faɗan da wannan rigingimun ba. Duk abin da yake na ɓacin zuciya sai ka ga Allah ya kare shi, ko da an masa sai ka ga shi zuciyarsa ba ta ɓaci ba, kuma kullum za ka gan shi a cikin annashawa da farin ciki da kuma sakin fuska. To a wannan fa'ida ta uku insha Allahu za mu tsaya, za mu ɗora akan daga, za mu tashi a darasinmu na gaba daga fa'ida ta huɗu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.